A tsaida da yanda zai abin. Sannan kowa zai iya yi.
Eh, a ga gashi.
A biyu ne. Shi ke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ko an tuntuɓa wayar nan.
وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك، من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن، عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم؟ لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا. قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا. وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون، وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا. فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا. ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق عليا. واذكر في الكتاب موسى إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
جزاك الله خير الجزاء. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine wa'azi na goron sallah babba, hijira 1445, 2024. Kamar da muka saba a wannan makaranta ta amini na Mufida Maraɗawa, sama da shekara 10 muna gabatar da wa'azi ga muminai mata. To, ‘yan uwa, muna yi muku barka da sallah, da roƙon Allah ya karɓa ibadodinmu, ya gafarta mana zunubanmu. Allah, abin da ya mana saura na rayuwa, Allah ka cika shi da albarka. Allah ka ƙara shiryar da mu, ka shiryar da zuriyarmu. Allah subhanahu wata'ala, Allah ka sa mu gama da wannan rayuwar lahiya. Mu iske Malam Umar ya gabatar da nasihohi masu tsada Allah ka saka mai da alkhairi, Allah ya karɓa, Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Kahin mu ci gaba, a da dai kuna hikima, wasu suna ɗan aje saluloli su ɗauki wa'azin, to ko da kaɗan na ne ku aje. Daga baya sai wasu su tura ma wasu, sai wasu su tura ma wasu, yana da kyau. Daga baya sai a sake saurarawa, kuma sai a tura ma wani ya saurara. A lokacin da can sama da shekara 30 an yaɗa wa'azi dalilin kaset mai zare, wani ya samo ya saurara, ya ba wani ya saurara. Kina wannan abin yana da mahimmanci. To yanzu Allah ya ba da wata dama, kowa yana da abin da zai iya ɗauka ga hannun shi nan take ya saurara, shine salula. Alaramma Anas, karatunmu a yau insha Allahu mafi yawa gaba ɗaya zai kasance a cikin Suratul Rahman. Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta 29 ya ce, yas'aluhu man fis samawati.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
A wannan sura mai girma za ku ji abubuwa guda biyu. Na farko za ku ji wa'azi mai ban tsoro, mai yin bayani akan makoman 'yan wuta, kafirai, manafukai, mushrikai, azzalimai. Bayani na biyu, za ku ji makoma ta musulmin ƙwarai, masu imani, muminai, masu tsoron Allah, masu ɗa'a, masu tarbiyya, mutanen kirki. To Allah ya buɗe da wannan aya ce, yas'aluhu man fis samawati wal ard. Yas'aluhu, yas'al, yas'al fi'il mudari. Suna ta tambaya Allah, suna ta roƙon Allah, suna ta neman Allah ya ba su, Allah ya ba mu, Allah ya ba mu. Su wane ne? Man fi samawati wal ard. Dukkanin halittun da ke cikin sammai bakwai da halittun da ke cikin ƙasai bakwai gaba ɗaya muna ta roƙon Allah, muna ta roƙon Allah, muna ta roƙon Allah. Wannan yana nuna maka Allah ba mutum ba ne. Allah wato girman shi shi kaɗai ya san iya girman. Allah shi ne mahalicci, Allah shi ya komi girma. Halittun sammai miliyoyi ne, halittun ƙasai miliyar miliyar ne. Sannan ba mutane ne da mala'iku kaɗai ba. A'a, aljannu suna nan suna ta roƙon Allah su ma, dabbobi suna nan suna ta roƙon Allah, ƙwari suna nan suna ta roƙon Allah. Akwai miliyar miliyar na kiwaye da suke cikin ruwa, su ma suna nan suna ta roƙon Allah. Dukkanin halittun sammai da ƙasai lokaci guda muna ta roƙon Allah. Magana wani wani na roƙo da Hullanci, wani da Barbarci, wani da Zabarmanci, wani da Ingilishi, wani da Larabci. Kuma wannan bai hana Allah yana jin kowa a lokaci guda, kuma bai hana Allah ya biya ma kowa buƙata ta. Ka san wani abu sai Allah ko? Allah ce kulla yaumin huwa fi sha'an. Allah mahalicci, kowane wuni Allah yana cikin wani sha'ani. Allah kowane lokaci yana halittar wasu halittu. A kowace rana an haihi miliyoyin abinan dubban mutane. A kowace rana dubban mutane sun mutu. A kowace rana akwai waɗanda Allah ya ba su lahiya daga rashin lahiya. Wasu sun kamu da rashin lahiya, wasu sun yi aure, wasu sun talauce, wasu sun yi arziki, wasu sun yi dariya, wasu sun yi kuka, wasu sun ci riba, wasu sun haɗi. A kowace rana, kulla yaumin huwa fi sha'an. Allah shi ya ƙaddari wannan rayuwai, ya ƙaddari rayuwa guda biyu za a yi.
Rayuwa ta farko ita ce a duniya, hayatud duniya, ita ce rayuwar duniya ga tanan muna yi. Rayuwa ta biyu ita ce hayatul akhira, wato wunin lahira, ranar lahira, rayuwa ta ƙarshe ta lahira. Haka Allah ya tsara kuma haka za a yi, babu wanda ya isa ya canza sai an yi haka. Dukkaninmu ba mu san sa'ad da Allah ya halicce mu ba, ba mu muka ba da shawara a halicce mu ba, kawai sai da muka ganmu mun zo duniya. Idan Allah ya halitto ka namiji, baka isa baka ce kai mace ka so a halicce ka. Idan Allah ya halicce ki mace, baki isa baki ce ke a sake namiji kike so a halicce ki. Haka Allah ya ga dama. Idan Allah ya ga dama ya ka dogo, baka isa baka ce kai gajere kake so ka zama. Idan Allah ya ka gajere, baka isa baka ce a sake a maida ka dogo. Haka Allah ya tsara abun. To da haka nan duniyan nan da muke raye ba tamu bace, duniya ta Allah ce. A suratun Najmi Allah ke cewa walillahi ma fi samawati.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا.
Nam.
ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا
bil husna. Allah ya ce halittun sammai da ƙasai da lahira da duniya duka gaba ɗaya na Allah ne. Allah ya yi wannan ne kuma liyajziyal ladina asa'u bima amilu, sabida wani wuni da za a yi na kiyama Allah ya sa kan kama waɗanda suka yi mugun aiki da mugun sakamako su tahi wuta. Wa yajziyal ladina ahsanu bil husna, kuma ya saka ma waɗanda suka yi aikin ƙwarai da kyaukyawan sakamako, shine aljanna. Allah ka samu ne. Da haka nan duniya ta Allah ce, da haka baka isa ka yi abin da ka ga dama ba ko ka samu dole abin da ka ga dama a duniya. A'a, Allah ce halil insani ma tamanna, shin mutum yana samun duk abin da yake so? A'a. Kana so ko ba ka so ka rayu, kina so ko ba ki so sai kin mutu. Allah subhanahu wata'ala ya ce kulle yaumin huwa fi sha'anin, kowane wuni Allah yana cikin wani al'amurra. Ana cikin wannan a kashe a raya, a arzita a talauta, a ba da lahiya a ba da rashin lahiya, a ba da aure a kashe aure, a ba da haihuwa a hana haihuwa, a arzita a koyaushe. Haka za a yi ta yi har wannan rayuwar ta ƙare. Shi Allah ya san wannan rayuwar ko shekara nawa ya bata da minti nawa. Rayuwar duniya da ta kai lokacin kai tsaye za a dakata. Fabi ayyi ala'i rabbikuma.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da menene daga cikin ni'imomin Allah za ku ƙaryata ya ku aljannu da mutane? Ba za ku zama masu godiya ba? Allah mun gode game da ni'imominka da ka yi mana, da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Sai ni gaba Alaramma.
سنفرغ لكم أيها الثقلان.
Sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Allah subhanahu wata'ala ce to muna cikin wannan sha'anin duniya na rayawa da kashewa da haihuwa da mutuwa da duk wani motsi Allah ke motsar da shi. Allah ce to sanafrugu lakum, za mu dakata domin ku, mu dakata wannan aikin na halittawa da kashewa da rayawa da sauran ire-irensu. Lokaci ya za a dakata shi lakum domin yi muku hisabi ya ku mutane da aljannu. Ayyukan da kuka yo za a dakata, wato a kashe waɗanda ke da saura gaba ɗaya, a sake tado kowa, a yi muku hisabi, a binciki aikin kowa, a sakan kamashi. Wannan rayuwar gaba ɗayanta jarabawa ne. Yanzu nan malam yake bayani, Idan kin samu, jaraba ki aka yi. Idan kin rasa, jaraba ki aka yi. Idan kin samu ilimi, jaraba ki aka yi. Kina da aure, kina cikin jarabawa. Ba ki da aure, kina da jarabawa. Kin haihu, jaraba ki aka yi. Ba ki haihu ba, kowane motsi akwai jarabawa. To dama Allah ya halicce mu cikin wannan jarabawa, a ga wane ne zai aikata aikin ƙwarai, a ga wa zai aikata mugu. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwa.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا.
Allah subhanahu wataala ce shi ya halicci mutuwa da rayuwa. A yi rayuwa kuma za a mutu. Dan ya gani daga cikin ku, ya jaraba ku, wane ne ya fi kyawun aiki, wane ne zai ci halal, wa zai ci haram, wa zai yi tauhidi, wace ce za ta yi shirka, wace ce za ta yi sunna, wace ce za ta yi bid'a, wace ce za ta yi adalci, wace ce za ta yi zalunci. Da Allah ya jaraba ku, kuma ranar kiyama ya sakan kama kowa da abin da ya aikato. Sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Za mu dakatar da komi domin yi muku hisabi da bincike, ya ku masu tahiya bisan nauyinku, ayyuha thaqalan, ya kuma abuta tahiya da nauyinku guda biyu. Malamai suka ce wannan ƙasar da muke bisanta ba ta bisan komi, to kuma kaman balo take, kuma gaba ɗaya cike take da mutane suna bisanta dab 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 dab, kuma kaman balo. To lalle wani abu sai Allah. Ita ƙasan nan kamar balo take, kuma ba ta bisan komi, kuma gaba ɗaya ana bisanta ko'ina. Kuma abin mamaki, akwai gulabe na ruwa, akwai tekuna na ruwa bisanta, kuma ba su zubewa su bi sarari su swaɗi haka nan gaban za. Kuma abin mamaki, ba mamaki yanzu nan zaman da muke saddakai muke, amma ba mu sani ba. Kamar wajen da balon ta juya, ƙalƙashinta ma akwai mutane. Ka gane? Kenan kamar saddakai suke kenan, kamar yanzu wannan a ce akwai mutum nan ƙasa, kan shi yana kallon sarari can, amma kun ba zai haɗe ba sai ya haɗa can cikin sarari. Wani abu sai yawa, sai Allah. To wai wani irin abin nan ne Allah ya sa mana, wani irin abu ne mai kamar kuran. To nauyin mu bisan shi muke tahiya, kuma nauyin shi yake sa muke tsaye bisan ƙasa ba za mu haɗe ba. Shi yasa aka kira mu as-saqalan, masu tahiya da nauyi guda biyu. Sai mu gaba gurguje.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da menene za ku ƙaryata daga ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane da aljannu? Ba ma ƙaryata da komi ya Ubangiji. Sai mu gaba.
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون
Na'am. Illa bi sultan. To ga munan har mun je hilin kiyama. Alqur'ani mai girma kenan. Ya ma'asharal jinni wal ins, za mu taso gaba ɗaya, wa barazu lillahi alwahidil qahhar. Mutane gaba ɗaya za mu bayyana gaban Allah wanda yake makaɗaici marin jayi. Za mu taro alƙiyama, kowa ya hito daga kabari kamar ƙwari, kamar hwara. Ga mu nan yam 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 muna hitowa daga kabari. Idan muka taru, mace duk wadda ta mutu da ciki, da ta hito daga kabari nan take za ta haihe cikin. Domin idan 'yan wuta ce ba za ta shiga wuta da ciki ba, shi ɗan lahimmi ya yi. Idan aljanna za ta je, ba a buƙata haihuwa a aljanna, kada ciki ya ɓata mata tsari a aljanna. Da da ta hito dole ta haihe ɗan. Da ɗan ya faɗo, shi ma sai ya nan take ya tashi tsaye ya kama tahiya. Shi ma ya takan shi, ita ma ta yi takanta. Ɗan yana faɗowa nan take, saboda tsoron ƙiyama, gashin kanshi zai yi fari ƙal da hurhura. Yawman yaj'alul wuldana shiba, ranan da Allah ke sanya wato jinjirai su yi hurhura saboda bala'in ƙiyama. Allah ce ya ma'ashar jinni wal ins, Ya ku taron mutanen aljannu da taron mutanen ‘yan adam mutane, ga mu mun taru gaban Allah, kowa sintir haihuwar uwa ce. Mun taru danƙam. Allah zai sa a yau ƙasa-ƙasa da rana, tahiyan mil guda da kanun mutane. Wato gwalgwadon zunubinka, gwalgwadon jin zahinka. Wasu kansu ya hwashe, ƙwaƙwalwa tana tafarfasa, tana dahuwa cikin kan, tana tararowa. Zuha ya shige cikin ƙasa har kamu 70. Sama ya zama kamar gulbi zuhon mutane. Gwalgwadon zunubinka, gwalgwadon yanda zuhon zai haɗe ka. Wasu bakin ƙwabri, wasu bakin maɗaurar wando, wasu ga gaba, wasu ga wuya, wasu ya musu lizzame daidai baki. Ana cikin wannan bala'i, sai Allah ya ce, ya ku taron aljannu da taron mutane. Mun taɓa ganin aljannu? To ran nan za mu gane su ƙuru-ƙuru. Mun taɓa ganin mala'iku? To ran nan za mu gane su ƙuru-ƙuru. Allah zai ce, ya ku mutane da aljannu, ku ne za a yi mahisabi na tahiya aljanna ya tahi, mai tahiya wuta ya tahi. To ga ku wasu cikinku sun ƙaryata, sun ce ba za a yi alƙiyama ba, gashi kuma an yi. Ba su ci jarabawa ba a rayuwarsu. Waɗanda suka yarda cewa Allah mai iya komi ne, zai iya kashewa ya sake rayawa, zai sa mutane aljanna ya sa wasu wuta, su sun ci jarabawa, sun yi gaskiya. To da waɗanda suka ci jarabawa da waɗanda ba su ci jarabawa ba, da musulmi da kafirai da muminai da munafukai da kowane irin mutane, ga kukun taru. Hakanan aljannu, tun na farko har na ƙarshe, su ma ga su sun taru. Allah ce, to idan kuna iyawa, an tanfuzu, ai an takhruju, in kuna iya ku hita ku tsere ma Allah. Allah ce cikin ku duk wanda ya isa ya tsere. Da kuna ganin ba za a iya halitta ku a maido ku ba kamar yadda kafirai suke tsammani. Da amal ladina kafaru allan yub'athu, qul bala wa rabbi latub'athun. Kafirai suna tsammani cewa wai ba za a iya kashe mutane a tado su ba. Allah ka ce musu tabbas sai an kashe ku an tado ku. Anan ne Allah ya ce, to bayan ba ku isa ku hana a tado ku ba, gashi an tado ku, qul kunu hijaratan aw hadida aw
كونوا حجارة أو حديدا.
Na'am.
أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا.
Na'am.
قل الذي فطركم
Awwala marra. Allah ya ce idan kuna so ku zama duwatsu ko ku zama ƙarahuna, oho, Allah ce sai an tado ku bayan kun mutu. Allah ce ito a yanzu ma akwai wata dama, ku mutane da aljannu, duk wanda ya isa a cikinku ya hita daga wannan hilin na alkiyama, je in yana so ya tsere a cikin sasannin sammai ya tashi ya sama, in yana so ya shige ƙasa ko wani lungu ya tsere cikin sasannin ƙasa, duk wanda ke iyawa cikin ku ya tsere. La ilaha illallah. Allah ce la tanfuzuna illa bi sultan. Babu cikin ku wanda ke iya hita daga nan ya tai wani wuri sai da wani ƙarhi daga wajen Allah, ku kuma ba ku da shi. Ƙarƙashin wannan aya mai girma ne ɗan adam wai har ya gane ana iya yin jirgi ya tashi sama. Tunda Allah ya ce idan aka samu wani ƙarhi shi yana iya tashi sama, sai ɗan adam ya kama tunanin ƙera jirgi don ya tashi sama. Dama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da labari za a ƙera jirgi, ya ba da labari za a ƙera mota, ya ba da labari za a ƙera telefon, duka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gayi. Ina babu wanda ya isa ya hita, da haka duk wani wanda ya zalunci a ran nan sai an saka mai da zaluncin shi. Duk wanda ya abun ƙwarai ran nan zai ga sakamakon shi, ba wanda ya isa ya tsere ko ya hana a hukunta shi. Sai mi gaba gulguje.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da menene za ku ƙaryata, ya ku musulmi, mutane da aljannu, daga ni'imomin Ubangiji? Wani ne za ku ƙaryata? Ba mu ƙaryata da komi, mun gode ya Allah. Sai mu gaba.
يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس
فلا تنتصران. Yursalu alaykuma shuwazun min nar. Ga kaddarawa ma a ce cikin ku wani zai gwada, ya ce shi bari ya ɗan gwada ya gani, yana so ya tsere a cikin sasannin sammai da ƙasai. Allah ce to ko da ma kun tai ku yi, za a sabko muku shuwazun min nar, ai lahabun khalisun min nar, tsantsan wato abin nan halshen wuta, wata irin gobara da mutum ya tai ya gudu, za a turo wata irin wuta nan take ta ƙona shi, ta maida shi ƙurmus. Wa nuhasun, da kuma wato addukhanul khalis, shine wani irin hayaki tsantsa, ga harshen wuta tsantsa, ga hayaki tsantsa za a turo ma wanda yake so ya tsere ranar kiyama. Wane mutum? Allah subhanahu wata'ala ce fala tantasiran, kuma ba ku isa ku taimaki kawunanku ba idan aka tahi a ƙona a toye wanda yake so ya tsere daga hilin kiyama. Sai mi gaba, laramma.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da menene za ku ƙaryata daga cikin ni'imomin Ubangijinku, ya ku mutane da aljannu? Ba mu ƙaryatawa da komi.
فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان.
Allah subhanahu wataala ce fa idan shaqqatis sama, idan aka tsatsage sammai, aka kikkita su, aka babbarke su, fakanat wardatan kaddihan, za ta koma ta yi jajir sama. Da ka kalli sama sai ga sama yadda ka saba ganin ta sarari mai kyau, sai kaga ta koma jawur kaddihan, kaman jahwata, haka sammai za su koma, saboda yayyanka su da ɓaɓɓarke su da aka yi, mala'iku suka zubo. Za a wato ɓaɓɓarke sama ta farko, mala'iku su zubo, ta biyu su zubo, har ta bakwai. Da haka nan a watse sammai. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-sama.
يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
Allah ya ce za a sake ƙasai bakwai da sammai bakwai, duka za a gusar da su, a nike su. Wannan ƙasar da muke bisanta, nike ta za a yi ta koma kamar gari, a sheƙe ta. Ba bisanta ba za a yi hisabi ba. Wata sabuwar ƙasa za a kawo fil. Allah subhanahu wata'ala ya ce, haka nan faizan shaqqatis sama fakanat wardatan kaddihan. Sai mai gaba, alaramma.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da menene daga ni'imomin Ubangijinku za ku ƙaryata, aljannu da mutane? Ba mu ƙaryata da komi.
فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان.
Fa yawma idhin, a wannan rana, la yus'alu an dhanbihi insun wala jan, ba sai an tambaya ba daga zunubin wani mutum, mutum ne shi ko aljani, ba sai an tambayi laihin shi ba, da kai ne ya ce sata yayyo, ko shi mazinaci ne, ko shi mushriki ne. A'a, tun kafin a tambaya, yu'raful mujrimuna bisimahum. Sai mun kuma ida shi.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da menene za ku karyata daga ni'imomin Ubangijinku? A baka labarin abin tsoro tun kana duniya don ka kiyaye, ni'ima ce. Ba mu karyata da komi, ya Ubangiji.
يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام.
Yu'raful mujrimuna bisimahum, ana gane masu laihi da alamunsu da kamanninsu. Da haka nan ba ma sai ka tambaya ba, wannan mai zunubi ne, wannan ɗan bid'a ne, wannan mushrika ce, wannan mazinaciya ce, wannan azzalima ce. Tun kahin a tambaye ta da kanta ta ce ita ɓarauniya ce. Da ka kalli huskarta za ka gane ɓarauniya ce, azzalima ce, fasika ce, fajira ce.
Yuraful mujrimuna bisimahum, ana gane masu lanhi da kamanninsu da alamominsu. Malamai suka ce ai sawadul wujuh, wato shine baƙin huskoki. Yawma tabayyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ranan kiyama rana ce da za a tado mutane, wasu za su taso da huskokinsu fari kal, wasu da huska baƙaƙe ƙirin. Da kin ga kin taso da baƙar huska ranar kiyama, huskar ke baƙi ƙirin, to an samu matsala. Baki ci ribar duniya ba, rayuwar duniya ba, kin yi asara, ke yar wuta ce. Da kin ga kin taso ranar kiyama huskar ki fara kal, tana wani kyalkyali, tana wani haske, to ke kika ci jarabawa a rayuwa, ke kika ci ribar rayuwar duniya, ke yar aljanna ce. To da haka ana gane masu lanhi da baƙaƙen huskoki, mun gane ko? Da kuma wato gwale-gwalen idanu. Idanu za su kakkahe, su yi jajir, su yi bulu-bulu kamar su haɗo. Idanun masu lanhi kenan. Wato za a tado su yau izin zurƙa, idanunsu jajaye bulu-bulu kamar su haɗi. Fa yu'khadhu bin nawasi wal aqdam, sai a yi umarni mala'iku a ce su kama su bin nawasi, daga makarkwaɗan goshi, wal aqdam, da ƙawahuwa. Wato nawasi jam'u nasiya, jam'i ne na nasiya. Nasiya shine matsirar gashin kai ta gaban goshi. Mala'ika zai damƙo mutum ya kamo shi ta fatar abin nan ta goshin shi, ya kamo wajen ƙawahuwa sai ya karya shi ta baya, in yana so ya karya shi ta gaba, ya sa sarƙa ta wuta ya naɗe, ya naɗe, ya a wuta. Allah ka tsare mu. To kun ji yanda za a yi ma masu laifi. Da haka nan za a ce ma mala'iku su ku tsatsame su, ku kwakwashe su, ku ɗebe su. Ga sunan kuna ganin alamunsu na miyagun mutane, ku ɗebo su. Allah ka tsare mu. Sai mi gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da me za ku ƙaryata daga ni'imar Ubangijinku, ya ku mutane da aljannu? Ba mu ƙaryata da komiya Ubangiji.
هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون.
Na'am.
يطوفون بينها وبين حميم آن.
Hazihi jahannamu allati yukazzibu bihal mujrimun. Allah ce wannan wa ita ce wutar jahannama wadda masu lanhi suke ƙaryatawa game da ita. To gata a can duniya kun ce ƙarya ne, babu wata wuta da za a shiga, to gata. Wanda ya gada, wanda ya isa ce ba ya shiga. Da haka sai mai gaba, ya tufu na bainaha wa baina hamimin anin. Za a sa ‘yan wuta a ciki, a riƙa kai da kawo da su tsakanin wutar jahannama da wasu irin ruwa na bala'i, ruwan darma, ruwa ne waɗanda an dafa su sun koma kamar ruwan ƙarhe jajir. A turo ‘yan wuta a kai su a ce su sha, da sun yi kusa da huskar su, naman huska zai zaɓaɓɓake ke ya faɗa a ciki, kuma a ce su sha, da sun sha, da sun kuma dole su sha, wato makogwaro ya narke, ciki ya narke, a ce su sha. Wannan bala'in da za a ta yi ma 'yan wuta kenan a cikin wuta. Da haka mu tuba daga lahuhukanmu, mu yi ɗa'a ga Allah da ɗa'a ga manzon Allah. Wannan duniyar ba gidan zama ba ne, mu nemi tsira daga wannan bala'i. Sai mu gaba ga wata malan, wa baina hamimin anin, wato an ai shadidul harara, wato mai tsananin zahi. Allah ka tsare mu. Ci gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da me za ku ƙaryata, ya ku masu ya ku mutane da aljannu, daga ni'imar Ubangijinku? Ba mu ƙaryata da komi.
ولمن خاف مقام ربه جنتان.
To labarin fasikai, fajirai, kafirai, munafukai, mushrikai, azzalimai ya ƙare makomarsu. Sai kuma labari akan muminai masu tsoron Allah, mutanen kirki, masu halin ƙwarai, masu takawa. Muna so magani a cikin minti 18 muga abin da za mu samu, so muke 12 da minti 20 Sai ba malam ya cika minti 40 da ya saura. In ma kun bai kai mintin 18 sai mu dakata. Allah subhanahu wataala ce wa liman khafa maqama rabbih jannatan. Akwai ga waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, aljannu ne ko mutane, jannatan, za a ba su aljanna guda biyu. Duk musulmar da ta kiyaye dokokin Allah saboda tsoron hisabi, saboda tsoron da take na za a tsaida ta gaban Allah tsirara haihuwar uwarta a yi mata bincike. Allah ce yau matubular sara'ir, ƙiyama ita ce ranar tonon asiri, za a kai ƙiyama ci gaban Allah a tsaida ta. Da sunanta wato Sa'adatu, sai wato Sa'adatu Sani misali, sai a ce kazzabatu binti Sani, ya ke babban makareciya ɗiyar Sani. Ta ce suna na Sauda Sa'adatu, a ce ai a nan wurin Allah an cire sunanki daga Sa'adatu, nan babban makaryaciya kike. Haka hadisi ya ce. Wala yazalu ar-rajulu yakdhibu yataharra al-kadhib hatta yuktaba inda Allah mi kadhaba. Wata kuma za a ce mata ke wato Sa'ida ‘yar gidan Mudi, ta ce a'a, babana ba Mudi yake ba, babana Salihu yake. A ce a'a, kin ga Mudi ga nan, shi ne zina da uwarki aka samu cikinki, sai Salihu ya ta kiwonki ya sake makaranta ya wahala, yana dibin ke ɗiya ta ce, to ga ubanki nan yanzu. Ranar tonon asiri kenan. Allah subhanahu wata'ala ce to duk wanda ya ji tsoron kada a tsaida shi gaban Allah, a tona mai asiri gaban na farko da na ƙarshe, da haka sai kiyaye dokokin Allah. Allah ce to sakamakon shi za mu ba shi aljanna guda biyu. Aljannan ma ba gida guda ba, gida biyu. Sai mu gaba ga ta malam.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da me za ku ƙaryata daga ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljannu? Ba ma ƙaryatawa ya Ubangiji.
ذواتا أفنان.
Zawata afnan, ai zawata aghsan, wato aljanna guda biyu ma'abuta wato abin nan rahwa, duhu na itace, itace masu rehe-rehe, masu kunnuwa. Kowace aljanna an shibke ta da itace masu rahwa. Haka nan ku yawaita subhanallahi walhamdulillahi, subhanallahi walhamdulillah. Hadisi ya ce duk in ka ce subhanallah sai a dasa maka icce a gidanka na aljanna, walhamdulillah sai a dasa maka icce a gidanka. Idan kika zama raguwa wajen tasbihi, to gidanki na aljanna ba ki da itace, wadda ta hike tasbihi ta hike yawan itace. Gidajen na aljanna an cika su da itace ma'abuta rahwa. Sai mi gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da me za ku ƙaryata daga ni'imar Ubangijinku ya ku mutane da aljannu? Ba ma ƙaryata ya Ubangiji.
فيهما عينان تجريان.
Allah subhanahu wace a cikin waɗannan aljannatai guda biyu, fihima ainani tajriyan, a cikinsu akwai idanun ruwa, akwai ƙoramu na ruwa tajriyan da suke ɓuɓɓuga, suke gudu, suke gudu. Allah ka bamu. Da ka ga gidanka na aljanna da ka hito ka kalli ƙoramu suna gudu a ciki, zakyau ga daɗi. Sai mi gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da waɗannan aljannakin guda biyu masu idanun ruwa kuke ƙaryata ko da wani daga cikin ni'imomin Ubangiji? Allah ba ma ƙaryata da komi.
فيهما من كل فاكهة زوجان.
Fihima min kulli fakihatin zawjan. A cikin waɗannan aljannatai guda biyu, a cikin kowace akwai fakiha, ‘ya'yan itace na marmari. Akwai mangoro, akwai gwaba, akwai lemu, akwai banana, akwai kowane irin ice da ke da kwai duniya, da kuma waɗanda sai aljanna aka aje su can nan duniya babu su. Kuma da itacen da kika sani na duniya, to su kamar hoto ne ga na aljanna. Su yanda ka san dan ku ɗan gani ne, ku san aljanna akwai irinsu. Allah ka bamu.
Sai mu gaba a gulguje wa sannan kuma.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Min kulli fakihatin zaujan. Zaujan ne ban fasarta ba. Akwai kowanne, akwai ‘ya'yan itace daban-daban na marmari kuma kala biyu. Akwai wanda ana shan ninannen shi, akwai wanda ana shan magana shi. Misali kaman abin nan ne kaman abin dabino, kaga akwai busasshe, akwai ɗanye. To duk itacen da akwai ɗanyensu, akwai busasshensu, to haka za ka samu a aljanna. Ba za ka nemi maga ka rasa ba a ce sai busasshen dabino ke da kwai. Kowane akwai. Allah ka ba mu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Da menene daga ni'imar Ubangijinku za ku karyata, ku mutane da aljannu? Da wannan ni'imar da muka ambata aljanna ko kuwa a'a, ba dai ba mu karyata da komi. Sai mi gaba.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق.
Nam.
وجنى الجنتين دان.
Muttaki'ina ala fursh. Kowace ta yi ƙoƙari ta nemi aljanna. Aljanna babu rashin lahiya, aljanna babu tsufa, aljanna babu yunwa, aljanna babu ƙishirwa, babu majina, babu jinin haila, babu talauci, babu mutuwa, babu, babu, babu. Sai Allah ya ce muttaki'in, kawai kina gincire a gidan aljanna. Ala furshin bata'inuha min istabaraq. Wato kullum kawai sai dai ki sha kwalliya, ki yi gincire bisan karaga ta aljanna. Gadon aljanna idan kina so ya zama kujera, idan kina so ya zama gado, idan kina so ya zama mota, idan kina so ya zama jirgi ya tashi sama. Macen aljanna za ta iya sa kaya kwamfile kala-kala har 70 a lokaci guda, kuma kowane kwamfile bai hana a ga guda. Za ta yi gincire ta kafa hula irin ta sarauta, domin aljanna babu talaka. Fa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Duk kowa mai mulki ne a aljanna. Da haka nan ta kina gincire, wato bisan wani shinhiɗa, bisan mi bata'inuha min istabaraq ala fursh. Wata irin shinhiɗa ne, wani irin tafi ne, bata'inuha min istabraq. Abinda ke ƙalƙashin tafi ne, ai kun san a duk tafi saƙa shi ta sama ita ce mai kyau, ta ƙasa ita ce mai kaushi wadda ake shinhuɗa a ƙasa ko? To sai Allah ya ba mu labarin ƙalƙashin wanda aka ɗara kyau ɗin, sama sai dai ‘yan alji aljanna kaɗai a gani. Shinhuɗar da ‘yan aljanna take bisanta an saƙa ta ne daga istibraki, abin da ke ƙalƙashin ba wanda ke sama ba. Wato Allah subhanahu wata'ala ce wa janal jannatayn dan, kuma nunannun ‘ya'yan itace danin kusa-kusa suke. Idan kina kwance za ki tsinka ki sha, idan kina zaune ki sha, idan kina tsaye ki sha, kina bisan bene ki sha, kina cikin gonar aljanna ki sha, kina cikin ƙorama ta aljanna ki sha, duk inda ki aljanna danin tana kusa da ki. Allah ka ba mu. Allah ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da me za ku ƙaryata daga ni'imomin Ubangijinku ya ku mutane da aljannu? Ba ma ƙaryata da komi. Sai mi gaba.
فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم
Wala jan. To ga abin mamaki. Allah ce fihin, a cikin waɗannan aljanna aljannakin, qasiratu tarf, akwai mata masu takaita ganin su daga ganin wasu mazaje. Sai Ibn Qayyim rahimahumullah suka ce matan da ke son su shiga aljanna, Allah ya ba da sifofinsu. Ya ce matan aljanna su ne waɗanda ba su kallon wasu mazaje a aljanna, ba macin da za ta buƙaci ta kalle wani namiji banda mijinta, ba za ta kuma kalle shi ba har abada. Mun gane ko? Sai ce to shine Su ne a nan duniya, kasira anzarahum an asam, waɗanda duk suka taƙaita ganinsu daga kallon haram, to su ne lahira za a sa su su ga 'yan matan aljanna, wato cikin hemomi na aljanna. Su ma matan waɗanda suka taƙaita kallonsu daga kallon haram a duniya, su ne za su shiga aljanna. Ƙasuratu tarf, masu taƙaita ganinsu daga kallon haramun da kallon wasu mazaje. To matan da ke cikin aljanna a gigincire, lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan. Wani mutum ko wani aljani bai taɓa taɓa su ba kafin aljanna ga mijinsu. Kun gane karatun aiko? Su matan aljanna shine nace abin mamaki, ba wanda ya taɓa ɗaukar budurcinsu, namiji ne, abin nan aljani ne ko mutum. Duk macin da ke a aljanna ba taɓa ɗaukar budurcinta ba sam. To kamar yaya? Annabin rahama ya yi ma wata tsohuwa wato ɗan ƙaramin nishaɗi. Ta zo ta gaida shi sai ce sai dai tsohi ba su shiga aljanna. Ta ce mi? Ta koma gida ta wuni kuka. Aka za ka ce annabin rahama tsohuwan nan tana can fa ta wuni kuka. Ce kai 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 naman ta, ku kira ta, ku kira ta. Ta zo ce ina nihin sai an maida ki budurwa, ba haka tsohuwa ba za ki shiga aljanna. Shine nake ni ba tsohi ba su shiga aljanna, duk sabi za a maida kowa. Yar aljanna za a maida ta yar shekara 33. Ɗa namiji za a maida shi ɗan shekara 33. Tsawo sama kamu 60 irin tsawon Annabi Adamu. Wato kyawu irin na Annabi Yusufa, hali irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, haƙuri irin na Annabi Ayyub. Sannan za a tsarkake zuciyar kowa, babu hasada, babu ƙeta, babu kishi, babu sharri, babu babu. To Allah subhanahu ta'ala ce a cikin aljanna akwai mata masu takaita ganinsu daga kallon wasu mazaje, kuma babu wanda ya taba ɗaukar budurcinsu aljani ko mutum. Ana nihin ku matan duniya kuma za a maida ku ne hurul aini, za a maida ku ‘yan mata irin na aljanna, ku koma sabi garau, ba wanda ya taba ɗaukar budurcin ‘yar aljanna sam. Kuma idan ta kusanci mijinta kuma da an ƙare ta sake koma budurwa. Gobe ma aka sake wato ma'amalar aure, shagalin aure, ta sake koma budurwa har abada, haka take. Allah subhanahu ta'ala ya ce sai mi gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da wannan ni'iman ta aljanna da muka ba ku labari za ku ƙaryata, ko da wata ni'iman ta da bai ba za mu ƙaryata ba ya Ubangiji?
كأنهن الياقوت والمرجان.
Matan aljanna Allah ce ka annahunna al-yaqut wal marjan. Sifarsu wato kyawun jikinsu, fatar jikinsu kai kace yaqutu ne da marjani. To shi marjani nan malamai suka ce ana nihin wato hwari na lu'ulu'u. Lu'ulu'u akwai kyanwa, akwai bula, akwai hwari, diamond. Jikinki a aljanna zai koma kamar diamond. Ga kinan kina wani irin kyalli. Wato ya zo ga asar, matar aljanna ɗan duniya bai isa ya gane ta ba. Ka san dalili? Wai saboda kyawunta tana da wani irin kwarjini, tana da wata irin haiba da idan ɗan mutumin duniya ya ganta ran shi bai iya rayuwa, idan ya kalle ta sai ya suke ya mutu. Ba mai iya kalle 'yan aljanna sai ɗan aljanna. Ga wani asar aka ce da mata aljanna za ta leƙo a duniya sai kowa ya mutu. Za ta leƙo ƙanshin aljanna ya cika duniya gaba ɗaya. Idan kuma ka ɗaga kai maka kalli huskarta mu yi ƙuri, ba mai iya ƙibtawa, ba mai iya ɗauke kallo, har sai yunwa ta kashe mutum yana nan ƙuri.
To da haka kyawun 'yan aljanna kenan, sai mu gaba gulguje.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da me za ku karyata, da waɗannan 'yan matan masu kamar lu'ulu'u da marjani ko kuwa? A'a, ba mu karyata da komi, sai mu gaba.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟
Hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Shin akwai sakamako ga kyautatawa sai dai kyautatawa? Mugun mutum shi kaɗai za a mai alheri ya maida da mugunta, sai butul, sai fajiri. To ranar kiyama duk wanda yayi abun ƙwarai za a saka mai da abun ƙwarai. Duk waɗanda kaji suna cikin wannan ni'ima, aikin ƙwarai suka yi a duniya. Allah ka ba mu ikon aikatawa. Sai mai gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da sakamakon mai kyau kuke karyata ko da wani abu? Ba mu karyata da komi. Wa min dunihima.
ومن دونهما جنتان.
Wa min dunihima jannatan. Kuma banda waɗancan aljanna guda biyu, za a sake ba masu tsoron Allah wasu aljanna guda biyu na daban. Ya suke su kuma?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da me za ku karyata, da waɗannan aljanna ɗin da za a ƙara muku gidajen aljanna, yanzu kowa yana da gida huɗu, ko kuwa da wani abu? Ba mu karyata da komi, ko gida 100 aka ba mu ko aka ce za a ba mu, mun amince. Sai mu gaba.
مدهامتان.
Waɗannan aljannatai guda biyu na daga baya, mudhammatan. A lokacin muna yara akwai limamai na tarawihi, wannan aya kaɗai suke ja sai su duka. Kawai da an karanta fata ce mudhammatan, Allahu akbar, mudhammatan, Allahu akbar, ga masalla haka ake yi. Allah subhanahu wata'ala ce mudhammatan. Waɗannan aljannan har sun yi duhu saboda tsananin toho na kunnuwa na rahwa na itacen da ke ciki, saboda tsananin tsanwa da wato na tohon itace, har wurin ya zama wani duhu-duhu kake gani. Allah ka bamu. Sai mi gaba.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Da me za ku karyata, da waɗannan aljannan masu duhu ko kuwa? Allah ba mu karyata, a ba mu suma. Sai mi gaba.
فيهما عينان نضاختان.
Fihima ainani nadakhatan ay fawaratan. A cikinta akwai wato idon ruwa guda biyu masu gudana, masu gudana, wato suna tahiya. Idon ruwa, ƙoramu suna ta bulbula, suna ta bulbula a cikin wannan aljanna mai duhun itace. Allah a gulguje ce fihi ma fakihatun wa nakhlun wa rumman. A cikin wannan aljanna akwai fakiha, 'ya'yan itace da dabinnai da rumman. Allah subhanahu ta'ala a ƙarshe ce fihinna khairatun hisan. A cikin wannan aljannatai din akwai 'yan mata, matan aljanna. Dan matan duniya su ma 'yan mata za a maida su. Khairatun hisan, masu tsananin kyawu idan ka gani, masu kyawun ɗabi'u. Allah ce mike gaba, hurun makasuratun fil khiyam. ‘Yan mata ne masu takaita ganinsu a cikin hemomi. Sura ta ƙare. Allah subhanahu ta'ala ce lam yatmithunna insun qablahum wala jan. Ba mai taɓa su a baba da taɓa su a baya, aljani ko mutum. Muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyyin hisan. Suna giggincire akan wasu irin shinhudu, akan wasu irin matasan kai na aljanna da aka samo su daga abqar. Wasu malamai suka ce a nan duniya babu irin wannan shinhidun sai garin aljannu da ake ce ma abqar. Tabarakas rabbika zul jalali wal ikram. Albarka sunan Ubangijinka ta cika, ma'abucin girma da karimci. Allah ka sa mu abin da muka ji albarka. Allah ka sa amfane mu. Allah ka sa mu ne kason na biyu, ba wancan kaso na farko ba. Allah ka ba mu ikon yin da'a gare ka. Allah ka ba mu ikon kiyaye dokokinka. Allah ka sa mu a cikin aljanna ka darhamarka. Allah ka sa mu, Allah ka sa iyayenmu, ka sa malamanmu. Allah abin da ya mana saura na rayuwa, Allah ka sa mu shi albarka. Allah ka karɓa mana, Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muka ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.